Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na 14. Jiya an ƙwanƙwasa motar, hakan ya sa shi miƙa hannu ya buɗe mata. Kai ta leƙo tana mashi murmushin da ya kasa mayar mata. Ki yi haƙuri, ya furta kamar zai mata kuka. Dariya ta sake tana shigowa cikin motar ta zauna. Ki rufo ƙofar, akwai rana, Hamza ya faɗi. Dan bai ma kashe motar ba, saboda esin. Ba ta yi musu ba ta rufo mishi ƙofar, sai take jin ta wani iri saboda gilashin gaba ɗaya a rufe suke. Kuma motocin duk da take ganin shi da su masu tinted ne. Ya kike? Ya faɗi yana yawata idanun shi a kanta, yana ganin gajiya da ke fuskarta. Ya san kuma karatu ne, ga ranar da ake ƙwallawa. Haka kawai ya ji baya son ta koma cikin zafi. Alhamdulillah, da baka zo ba ma. Idanuwan shi ya kafe ta da su. Ba kya son gani na kenan? Da sauri ta girgiza mishi kai. A'a wallahi, ba haka nake nufi ba. Da ka yi baccin ka dai. Ledojin da suke aje a gefe ya ɗauko ya miƙa mata. Ban san ko kin ci wani abu ba, ke da Hauwa. Bari kan riƙe miki sauran lokacin cin abincin. Murmushi tai. Dan suna masallaci ita da Hauwa sanda ya kira suna tunanin abin da za su ci. Dukansu a gajiye suke. Hannu ta sa ta karɓi leda tana faɗin, "To mun gode sosai." Ya jinjina mata kai yana kwance seatbelt ɗin da yake ɗaura a jikin shi. Kafin ta yi wani ƙwaƙwaran motsi ya gyara zaman shi. Bata san me ya faru ba, ba za ta ce ga yadda aka yi ba. Sai jin ta ta gaba ɗaya a jikin shi, ya rungume ta, haɗi da faɗin, "Yau na yi laifi, don Allah ki yi haƙuri." Duka da runguma da sakinta bai wuce minti 1 ba, amma wani zazzaɓi ta ji ya saukar mata. Da kanshi Hamzan ya buɗe ɓangaren shi ya fita, ya zagaya yana buɗe mata nata ɓangaren. Kafafunta ta janyo da kyar ta dira su a ƙasa, tukunna ta fita daga motar. "Ki kula da kanki dan Allah," ya furta. Kai kawai ta iya ɗaga mishi, tana jin ƙamshin turarurrukansa da suka manne mata. Da kyar ta ɗaga ƙafafunta tana takawa, ta nufi hanyar da za ta kai ta masallacin da take tunanin shiga, saboda zunubin da take ji a jikinta. Hamza kuwa da ya koma mota ya rufe murfin, kanshi ya haɗa da abin tuƙi yana mai da numfashi. Bai sanya aka yi ba shi ma, kawai jiya idan bai riƙe ta ba komai zai iya faruwa. Yana jin bugun da zuciyar shi take yi a cikin ƙirjin shi. Numfashi kawai yake mayarwa kamar wanda ya gudu. Bai san abin da yake damun shi ba. Ya san yadda yake akan mata, amma abin da yake ji akan Hindi ya yi yawan da ya fara bashi tsoro. Ya kai minti 10 a nan zaune cikin mota, kafin ya iya tashin motar, ya juya ta ya fita. A bakin gate ya tsaya na ba masu gadi katin shigar da suka bashi, haɗi da 2,000. Ya ja gilashin motar shi, bai damu da godiya da suke ta faman mishi ba da fatan sauka lafiya. Gara ma wannan, da yana buƙatar shi a halin da yake ciki. Da ya koma gida kwanciya ya sake yi, saboda yadda yake jin jikin shi, har wani zazzaɓin wahala ne ya rufe shi. Ya ɗauka idan ya samu wata zai rage abin da yake ji, amma fuskar Hindi ya dinga ɗora a ta yarinyar, dan idan za a yanka shi, har ya bar hotel ɗin ba zai ci ga kalar fuskarta ba. Balantana yanayinta. Gangar jikinta ce kawai ta kasance da ita. Tunanin shi da ganin shi duk Hindi ce ta yi kane-kane. Sosai abin yake tsorata shi. Da a ce bai je gidansu ba, zai ɗauka ko aljana ce ya haɗu da ita. Shi ya sa ta dabaibaye rayuwar shi haka. Yanzu ma duk abin da ya ɗora ma cikinsa, bai daina ganin ta tana girma ta cikin idanuwan shi ba, bai kuma daina jin ɗuminta a jikin shi ba. Giyar yau ta ƙi tasiri, balle ta dishashe mishi hasaso lokacin da yake riƙe da Hinda a ƙirjin shi. Da ya rufe idanuwan shi sai ya ji kamar har lokacin tana runguma a ƙirjin shi ne. Ya rasa irin jaraba da ta same shi haka. Da kyar ya iya zuwa sallar isha. Ya ga text ɗinta, ya share bai amsa ba, kamar yadda ya ƙi ɗaga kiranta da ya biyo bayan text ɗin. Muryar ta wahala kawai za ta ƙara mishi. Har tunanin ya je gidansu ya ganta ya yi, amma baya jin idan ya je zai iya controlling ɗin kansa da abin da yake ji. Kuma yana da yaƙinin ba su yi nisan da zai nuna Hindu asalin maitar shi ba. A hankali yake so ya ja ta, lokacin da zai ajiye ta ba za ta san ma me ya faru ba, ko ya aka ya faru. Yanzu ma a kwance yake a falo, kan doguwar kujera. Ɗakin yana nan yadda su Fodiyo suka fita da safe suka bar shi. Sai roba Coke da ya sha rabi. Ya je ya buɗe ɗaya daga cikin giyar shi, yana ƙarasa cika robar da shi, ya dawo falo ya ajiye. Arafat ke siyan abin zuƙar lemo ya ajiye a gidan. Ya ɗauka ya saka a cikin robar Coke ɗin. Baya jin daɗin jikin shi.
Don abincin ranar rabon shi da wani abu, sai giya da yake ta kwankwaɗa. TV na ta aiki, amma hankalin shi baya kai. Tunanin shi na tare da Hindu da abin da take yi. Sai roba kwak ɗin da yake ɗan ɗagowa yana zuƙa daga kwance a hankali a hankali. A haka su Fodiyo suka yi sallama da ya amsa can ƙasan makoshi. Abdulhafiz na ɗora da ka gyara kwanciyar kamala. Dan ya tsane ga ɗaya daga cikin su yayi rubda ciki. Sai ya ta ganin kamar mutuwa za ta iya diran musu ne a cikin wannan kwanciyar da ba ta da kyau a addinance. Numfashi Hamza ya ja ya sauke yana faɗin, "Arfat, ba ku gaji ba ne?" Da na fuska Arfat da yake cire jaket ɗin shi ya jefa akan kujera. Yana kwance agogon shi kafin ya amsa Hamza. "Asalin gajiya ma? Ka ji ƙasusuwan jikina kuwa?" Hamza ya sake jan numfashi. Na ga Abdulhafiz yana da sauran ƙarfin takura min ne. Dariya Fodiyo ya. Abdulhafiz ya ɗauki jaket ɗin da Arfat ya cire ya jefa mishi a fuska. "Wai me yasa za ku dinga baza kaya ko ina?" Cire rigar Arfat ya daga fuskar shi yana riƙewa a hannun shi. "Dan Allah kar ka fara da ni. Wai mu ba maza ba ne? Me yasa ba za mu dinga baza kaya inda muke so ba?" Fodiyo! Arfat ya ƙarasa magana yana mai da hankalinsa kan Fodiyo da ya sunkuya zai ɗauki robar lemon da Hamza ya aje. "Ba lemo ba ne kawai," ya faɗi daidai kunnen Fodiyo ɗin. Fodiyo jinjina mashi kai, sannan ya sakar mashi roba. "Fodiyo, kana ji na fa." Zuƙar lemon ya sosai ya mayar wa Hamza, tukunna ya kalli Fodiyo da yake harare shi. "Nan gidanka ne, kai ya kamata ka riƙa faɗa Abdulhafiz ya ƙyale mu muna barbaza kaya yadda muke so." Dagowa Abdulhafiz ya, don kofuna yake tattarawa, a gajiye yake, kuma baya gajiya, ba zai ɓata bakinsa akan Hamza ba. Ya san ko dan ya sa shi magana ma zai ki ɗauke kwanonin. Da sauri Fodiyo ya ɗaga mashi hannu alamar ba da kai, wato saranda. Yanayin da ya saka Arfat ɗin zagin Fodiyo yana ɗora da matsoracin banza kawai. Dariya Fodiyo yana wucewa ɗakin shi don ya watsa ruwa. Arfat ɗin ma wucewa yi. Abdulhafiz kuwa sai da ya tattara duka kwanonin da suke gurin. Ya kai su kicin. Sannan ya dawo yana wuce Hamza ba tare da ya ce masa komai ba. Ƙara gyara kwanciya Hamza yana zuƙar lemon shi har lokacin. Wayar shi da ya ji alert alamar shigowar saƙo, ya sa ya miƙa hannu ya lalubo ta daga gefen shi ya duba. Hindu ce. "Ina ka shiga haka? Kana lafiya dai ko?" Birkitawa yi yana kwanciya kan bayan shi. "Ba na lafiya wallahi, ke nake buƙata a kusa da ni." Ya furta a fili, yana kuma tura mata, "Ina ta hidima, kuma ba na jin daɗi dai." Wayar ya saka a silent sannan ya saka ta a ya aje ta a gefen shi. Dan text ɗin da suka yi musaya yanzu yana birkita shi. Sauran lemon ya ƙarasa shanyewa, yana jin kanshi ya mishi nauyi sosai. Idan ya ƙara zai iya buguwa fiye da yadda yake so. Ba zai iya haɗa abu biyu lokaci ɗaya ba. Tunanin Hindu kawai ma ya ishe shi. Ba sai ya haɗa da faɗan Abdulhafiz da ba zai ƙare ba idan ya gan shi a buge. Da zai sha ne har sai ya daina gane abin da yake yi. Ba zai ce ga iya lokacin da ya ɗauka ba. Yana jin shige da ficen su Fodiyo duk da idanuwan shi a lamshe suke. Sai dai ya ji Fodiyo na kiran, "Kai ba za ka ci wani abu ba?" Idanuwan shi ya buɗe da yake jinsa sun masa nauyi sosai. "Ba na jin yunwa," ya furta yana ƙara gyara kwanciya. Fodiyo ya ɗauki nashi yana faɗin, "Sai da safen ku." Arfat dama a firij je sa nashi, dan ya ci samosa da lemo a hanya. Bacci kawai yake sanyi. Abdulhafiz suka bari da yake zaune akan kafet yana cin abinci. Suna hira da Nabila da ke mashi rikicin aiki ya sa ba su yi magana da yawa ba. Ganin lallashin ba zai aiki ba, ya sa shi nuna mata jan ido. Hakan ya sa ta sauka ta kwanta, tunda ta ce mishi tana da makaranta da sassafe. "Kai me kaci?" Abdulhafiz ɗin ya buƙata, dan ya san ba bacci Hamza yake ba. "Ka ƙyale ni dan Allah," Hamza ya faɗi cikin ɓacin rai. Baya son wata takura koya take a yadda yake jin shi. Amma Abdulhafiz ne, in bai niyya ba, babu wanda ya sai saka shi ya bar abu. Ko ran shi kake son ganin ya ɓaci, sai ya yi niyya ne zai nuna maka. Me yake damunka? Hamza ya san in ba magana suka yi ba, Abdulhafiz zai share duk wani abu da zai faɗa, ya ci gaba da maimaita tambayar har sai ya amsa. "Ba na jin daɗi," ya amsa a taƙaice yana miƙewa zaune. Ya rintse idanuwansa saboda yadda yake ganin ɗakin na wulwula mishi. "Ok," Abdulhafiz ya furta, yana ɗan ture robar ta kawai ɗin da ke gabansa, don ya ƙoshi, yana karanta damuwa a fuskar Hamza. Ya kuma kula da yadda yake yin komai a hankali kamar yadda yake yi a duk lokacin da ya sha wani abin da baya so Abdulhafiz ɗin ya gane. Yana ƙyale shi ne, saboda addu'a ce kawai za ta fi saurin tasiri a kan shi, tunda yana ƙoƙarin ɓoyewa. Hakan na nufin akwai sauran imani a tare da shi.
Akwai kuma yiwuwar shiriya za ta same shi a kowane lokaci. Kai Hamza ya girgiza, "Ka daina min haka." Fuska Abdulhafiz ya dakuna mishi cike da alamar tambaya, yana saka shi nuna shi da ɗan yatsa. "Gashi na, abin da kake yi ne ba na so. Ka daina min kamar ni ke son faɗa maka matsalata, bayan kai ne ka tambaye ni." Miƙewa Abdulhafiz ya ɗauki roba ta ƙawai ɗin. "Sai da safe, idan kana son shawara ta kasan za ka iya ƙwanƙwasa min ƙofa." Ya ƙarasa magana yana wucewa abin shi. Numfashi Hamza ya ja, yana koma kan kujera ya kwanta. Baya jin ƙarfin tashi, ballantana ya wuce je ya kwanta. Kuma shi ba shi da matsala da kwana akan kujera. Balle Fodiyo ya zuba kujeru masu faɗi, yana jin daɗin kwanciya a kai sosai. Ya limshe idanuwansa yana addu'a samun bacci, ko zai daina tunanin Hindu da son kasancewa tare da ita. Kwata-kwata ba ta jin daɗin jikinta. Duk motsin da za ta yi sai ta ji kamar wani ɓangare na Hamza na leƙe da ita. Sai take ganin kamar ta makara wajen tuban da take, kamar Allah ba zai amshi tubanta ba. Shi yasa take jin kamar an tsaga fata jikinta ne, an tura mata zunuban da take jin nauyinsa har lokacin. Allah ka bani ƙarfin gwiwa ko da ture shi ne idan ya sake kwatanta irin haka. Allah ka yafe min, ka kare min imani na. Shi ne abin da take maimaitawa duk juyin da za ta yi. Zanen maganin layukan take na haɗe mata, hakan ya sa ta haƙura. Ga rashin magana da basi da Hamzan ba, ya ƙara saka ta shiga yanayi. Lokaci zuwa lokaci take tsintar kanta da duba wayarta, ko ya mata magana ita ce bata ji ƙarar wayar ba. Har kallo ta fara da ta kwanta, ko zai ɗauke mata hankali. Amma ta kasa. Tunani ne kala-kala a ranta. Musamman yadda za ta yi ma Hamza magana kar ya sake taɓa ta. Ya haƙura su yi aure tukunna. Kafin ta fara tunanin ai har yanzu bai ma ce yana son ta ba. Balantana magana irin wannan ta shiga tsakaninsu. Ganin tunani zai dame ta yasa ta shiga Instagram. Tana ta kallon kwalliya. Tun tana yi da wadatacciyar data, Hamza na tura mata kati har ta rasa abin da za ta yi da shi. Sai dai ta siyi data ta shiga YouTube ko ta je Instagram. Ta yi ta kallon shagalin bukukuwan da ake saka a shafukan Naija Weddings. Abin yana ƙayatar da ita. Wasu bukukuwan kan sa ta sa yadda nata zai kasance. Yanzu ma abin da take yi kenan. Tana hango ɗinkin da za a yi mata. Sai ta ga notification na cewa an mata saƙo. Da sauri ta duba ko Hamza ne. Dan 12 dare. Sai ta ga Ahmad ne ya mata sallama. Do sai ta ji haushi ya kama ta, dan haranta ta saka ran Hamza ne. Kamar ta share shi sai ta buɗe ta amsa sallama. "Wai kin ga abin da ya samu Mike?" Da sauri ta fara bashi amsa. "Wallahi Ahmad kar ka bani labari. Kar ka ɓata min kallo na, ka ƙyale ni." Kawunan dariya ya tura mata. Kafin su ci gaba da hira, yana ɗan ɗebe mata kewar Hamzan da take yi. Bata san lokaci na ja ba, dan idan suka fara hira fim ita da Ahmad, ko waya suke yi hakan ne ke kasancewa. Kan abu ɗaya da ya faru a fim, za su iya kwanaki suna gardama a kai. Kamar yanzu da ta dage babu abin da Mike zai nuna Harvey sai ƙwaƙwalwa. Amma Ahmad ɗin ya ƙi yarda. Wajen ɗaya saura ta ji idanuwanta sun fara mata yaji. Ta fita daga chat ɗinsu da Ahmad, ta ga Hamza ya yi mata magana a Instagram. Kuma bai fi minti 2 da sauka ba. Amsa hello ɗin shi ta yi. Saƙon na shiga, ta ga ya turo mata da alamar tambaya a WhatsApp. Sai ta koma can ɗin, kafin ta amsa shi sake turowa. "Baki bacci ba? Me kike yi? Zane?" Ya jero mata tambayoyin yana saka ta yin murmushi. "A'a, ina kwance ne ma. Yanzu dai zan yi baccin. Kai ma baka yi bacci ba? Ko aikin ne?" Tana kallo yana rubutu. "To me kike yi? Me kike yi biki bacci ba har yanzu?" Ya turo yana share tambayar da ita ma ta yi mishi. Ta san halin rikicin shi. "Na je Instagram ina ta kalle-kalle ne, sai kuma na tsaya muna hira fim da Ahmad." Tana gani ya ɗauki lokaci yana typing. "Ahmad, waye shi ɗin? Har tsakiyar dare kina hira da shi? Me yasa zaki dinga magana da shi a daren nan? Akan me? Shi me yasa zai dinga hira da ke a daren nan?" Yau kam ji ta yi ta gaji da kishin da yake nuna a kanta. Ba soyayya suke ba, ba komai ba. Bai ce yana son ta ba, amma ya dinga tsare ta da tambayoyi. Yanzu bata isa ta amsa wani a comment section ba, sai sun yi rigima. Ko hoto ta saka sai ya ce ta cire. "Kai ba gashi ina hira da kai ba? Menene dan na yi da shi? Abokina ne." Gani ta yana typing. Ya kai mintuna 2 amma saƙon bai shigo ba. Har ta yi tunanin ko network ɗinta ne kafin ta ga kiran shi yana shigowa. Sai ta ji gabanta ya faɗi. Da sauri ta danna gefen malatsin wayar tata tana saka ta a silent. Tashi ta sauko daga kan gadon. Ta je ta duba ƙofar ɗakin. Ta ga Asma bata rufe ba. Da haka ta murɗa mukullin. Sanda ta dawo wayar ta tsinke, sai ga saƙon shi ya shigo.
Ki ɗaga wayan nan, Hindatu. Kafin ta amsa ya sake kira. Daga ta yi murya can ƙasa tana faɗin, "Hello." Ta ɗan rintsa idanuwanta, jin yadda muryar shi ta daki kunnanta a faɗace. Ni da shi ɗaya ne? Me yasa zaki haɗa mu kamar muhimmancin mu ɗaya ne a wajenki? Akan me zaki ce kina magana da ni ko yaushe, shi ma zaki magana da shi haka? Tashi ta yi zaune, don ta ga alamar rigima Hamza yake so su yi. Abin da bai sani ba shine ita kanta iya rigima ce, kawai dai ba ta nuna mishi ne. Tana lallaɓa shi, idanuwan shi kawai idan ya kafa mata, sai ta ji duk jikinta ya yi sanyi. Amma yanzu ba ta ganin shi, za ta iya tattaro ƙwarin gwiwarta ta faɗa mishi duk abin da take son faɗa. Ka san ko ba shi dole ai zan kula wasu. Tana jin hucin da yake ta cikin wayar. Saboda me? Numfashi ta sauke. Saboda ni mace ce, budurwa kuma. Ko ba abokai ba, zan yi samari. Tana jin shirin da ya biyo bayan maganarta. Don har sai da ta ciro waya daga kunnenta don ta ga bai kashe ba. Tana ta ridin, kawai dai shiru ya da ya sa zuciya ta ci gaba da doka kamar za ta fito daga ƙirjinta. Ba na so, ya faɗi can ƙasan maƙoshi yana sa ta sauke muryarta. Haka za ka yi haƙuri. Dole zan yi samari, Hamza. Kai ma abokina ne. Ta yi magana da wani irin ciwo da ta ji ya fito daga zuciyarta. Ta san ƙarya take. Tana kuma addu'ar bai ji yadda muryarta ta take rawa ba. Yadda ya wuce matsayin aboki a wajenta. Tana son shi. Tana son shi fiye da yadda take tunanin soyayya. Tana son shi har mamaki abin yake bata. Ki bari, ba na so. Kar ki sake haɗa layi ɗaya da abokinki. Cike da gajiya da take ji har ƙasusuwanta da kuma kukan da take son tarewa, ta ce, "Ina kake so in ajiye ka? Ka faɗa min inda kake son ajiye ka." Shiru ya sake biyo baya fiye da na ɗazan. Kafin kamar wanda aka shaƙe ya ce, "Ki ajiye ni a saurayinki. Kar ki haɗa ni da kowa. Ba na so. Kar ki haɗa ni da kowane namiji. Wallahi za mu samu babban matsala." Murmushinta da wasu hawaye masu zafi ya bayyana. Ta saka hannu ta share su, tana jin yadda zuciyarta take tsalle-tsalle. Bayan Ahmad da wa kika hira cikin daren nan? Kai ta girgiza tana ɗan yin gyaran murya kafin ta ce shi kaɗai ne. Da sauri ya amsa ta, "Ban yadda ba." Kafin ta amsa ya sake cewa, "An gani." Yana kashe wayar. Yadda ta sauke ta daga kunnenta tana binta da kallo kafin saƙon shi ya shigo na WhatsApp. Menene password ɗinki? Tsinta kanta ta da tura mishi H Alamin. Tana ci gaba da kallon wayar. Bai fi mintuna 5 a tsakani ba ta sake ganin ya mata magana. Jibi tarin mazan da kike magana da su. Inda kina so ki kashe ni ko? Murmushi tai, bata san abin da za ta ce mishi ba. Can ta sake ganin ya mata magana. Kina Twitter dama? Me yasa wannan banzan yake tambaya ki handle ɗinki? Bata ma san wa yake magana a kai ba. Ikon Allah kawai take kallo. Kafin ta ga notification ɗin Twitter alamar an yi following ɗinta. Tana duba ta ga Hamzan ne. Shi yasa ta neme shi bata gan shi ba a Twitter kenan. Habu Abbas ya saka a handle ɗin. Bin shi ta ita ma tana fara duba tweet ɗinsa. Duk yawanci hirarrakin shi da abokan shi ne. Sai wata Mansi da ta ga suna magana. Ta buɗe profile ɗinta tana duba hotonta. Sai ta ji gaban ta yi mummunar faɗuwa. Ganin hoton da ke jikin Avi ɗin. Mansi ita da Hamzan ne. Da alama ita ta ɗauka. Da Hamza yana bayanta ya ɗaga girar shi duka biyu da murmushi a fuskar shi. Da sauri ta koma tana sake duba hirarrakin nasu da bata fahimta. Dan yawanci da yaren Fulatanci suke maganganun. Handle ɗin Mansi ɗin ta sake koma tana shiga. Hotunan ta sun kai 800. Tana kuma matuƙar mamakin ganin wajen kala 30 duk tare da Hamza ne. Sai wasu da yawa kuma nashi ne shi kaɗai. Zuciyarta ta so gaya mata ƙanwarsa ce, amma kuma yanayinta ya nuna za ma ta iya zuwa shekaru ɗaya da Hamza, don ba yarinya ba ce. Kuma ƙanwar shi ba za ta saka hotonsu da caption ɗin "Me and mine" ba. Ta kira shi nata a yawancin hotunan da ta saka nasu, kuma bata ga inda ya gyara mata ba. Kanta ta ji ya fara sarawa saboda tashin hankali. Tsantar kanta ta yi da dawowa WhatsApp, inda Hamza ya bar mata tarin saƙonni yana mata tambayoyi akan mazan da suka mata DM a Instagram. Wace ce Mansi? Ta tambaya. Bai ko numfasa bai da mata da amsa. Ƙawata ce. Yana ɗora da Mariya 24. Kafin ya sake cewa shi ne password ɗina na Twitter. Ki duba ki gani, ban da abin da zan ɓoye miki. Numfashi yadda ta sauke da bata san tana riƙe da shi ba. Duk da ta samu waje a layin mutanen da ta tsana ta saka Mansi a sama. Za ta hau Twitter ɗin ta gani kamar yadda ya yi ikirarin ba shi da abin ɓoyewa. Gara ta tabbatar, amma ba a daren nan za ta yi haka ba, sai da safe. Gara zuciyarta ta nutsu waje ɗaya.
Kar ta buga da irin tsallen da take ta faman yi. Yau za ta kwanta da nasara guda ɗaya, za ta iya nuna ma kowa Hamza da kuma kira shi da saurayinta. Wannan kaɗai ya ishe ta, shi ne kuma abin da za ta yi tunani. Mansi da komai za su iya jira sai da safe. Hakan kuwa ta yi, tana lumshe idanuwanta. Ko sallama ba ta yi wa Hamza ba, bacci ya gaba da ita cike da mafarkin shi. Wai, lallai Hindu. Za mu iya cewa a fagen zuciyar Hamza dai kin yi yaƙi kuma kin ciri tuta. Har da su password ake baki? Lallai kin isa. Sai dai anya, Hamza bai da abin ɓoyewa ne, ko kuwa bai da abin da yake tsoron ta gani? To, mu dai haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.